Kika nuna mun so, ni kanki zan komai. Zan dinga tarairayar ki ne kamar ɗanyen kwai. Dan kin haɗu ne ga diri ga kyau ga idanuwa. Ni na kamu da soyayya mai cike da damuwa. Burin zuci.
Faruk, ina ƙawata take?
Tana ciki.
Yana ki zame mata abokin rayuwa. Da kin yi hakan zaki yaye kunci da damuwa. Ina zan sa kaina in kika bar sashina? Ke ce zaɓina, ma'ajin sirri.
Faruk, Faruk, ya na Islam din?
Garin ya ka bari haka ya faru? Ina Islam ɗin take?
Tana ciki. Likita ya tabbatar da cewa lallai aiki za a mata. Yanzu haka ma babba da Anti Zainab sun shigo.
A likita, dakata sai na fito. A gaskiya ko kamar yadda na gaya maka, a binciken da muka yi ya tabbatar mana da cewa yarka Islam dole sai mun mata aiki. Sannan kuma idan har ba mu mata da wuri ba, za ta iya rasa ranta. Saboda haka muna buƙatar jini cikin gaggawa, kuma jinin isasshe.
Likita, na tabbatar yanzu Islam tana buƙatar taimako na. Kuma ina da tabbacin cewa in dai har aka gwada jini na zai mata. Kawai mu je a ɗibi jini na a sa mata.
Ina, wannan ƙarya ne, ba zai yiwu a sa wa ‘'yata jini ɗan shaye-shaye ba. Likita, mu je a gwada nawa. In ma ba zai yi ba, ina da 'yan uwan da zan kira a gwada nasu, amma ba zai yiwu a sa wa ‘'yata Islam jinin ɗan wiwi ba.
To, ya dai rage naku. In ma jininsa, in ma jininka, in ma da ku nemo wani kuma wanda za a ɗauka. Dai kamar da na gaya maka, lalle muna buƙatar jinin cikin gaggawa. Kaji? Saboda in ba haka ba za ta iya rasa rayuwanta. Nas, mu je.
Ni dai farko haske na gano, wai ashe ma ke na gano. Haskenki yana haska min zuciya. Ke ce cuta, ke ce magani, dan Allah zauna ki ji.